Dangance da tsaron ƙasa da sojojin Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani ke yi, sai dai mu ce san barka kuma alhamdulillah, Allah ya ƙara taya riƙo ya kuma sa ƙarshen su ta kyau, da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai ya ci gaba da kama musu. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin a yau 3 ga watan 3 shekarar 2024 da muke ciki, muna ɗauke da cikakken rahotannin da yake faruwa, ko kuma mu ce da ya faru a cikin wannan mako da ya gabata, dangane da tsaron ƙasa da sojoji ke yi, inda suka kawo ƙarshen 'yan ta'adda a cikin wannan mako. Irin nasarori da suka samu da kuma ƙwace 'yan ta'adda kayayyakinsu da kuma shige da ficensu, duk dai a cikin wannan rahotannin za ku ji yadda ta kaya a cikin wannan mako da ya gabata. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana gamdakatar, ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, kafin jin rahotannin da muke ɗauke da shi, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
A farkon makon, sojojin rundunar Almahaou da ke aiki a yankin yammacin ƙasar nan, ayyukansu na binciken yau da kullum da ma sintirin da suke yi sun ba su damar kama wasu 'yan ta'adda shidda da wasu mutane da suke gama baki da su a kasuwar Bani Bangu da ke wayan garin Kandaji. Daga nasu ɓangare, sojojin rundunar Niyya a ranar Lahadin da ta gabata, bayan sun samu wasu bayanan sirri da ke cewa an ga 'yan ta'adda yankin arewa maso gabas ga Bulujunga, an tada jiragen yaƙi da suka je su kwashe awoyi suna kallon 'yan ta'adda a wata mahaɗarsu, suna kikkimtsawa bisa motunansu da niyyar su je su kai hari wani wuri. Nan take jiragen yaƙin suka zuba musu wuta, kuma 'yan ta'adda da dama suka mutu da su da kayan aikinsu. Duk dai a ranar ta Lahadi, wasu sojojin da ke sintiri a ƙasa a yankin Boni sun ga wasu makaman yaƙi na abokan gaba. A daidai wannan lokacin, wasu sojojin da ke sintiri a Bankata sun kama wani mutum da ke haɗa baki da 'yan ta'adda. Can daga baya kuma, duk dai a cikin wannan yankin, ranar Litinin 26 ga watan Fabrairu, wani bom ya tashi a Petal Koli, sojoji biyu sun samu raunuka, mota ɗaya kuma ta lalace. A jihar Dosso, dangane da ayyukan da sojojin rundunar Damisa ke yi, ranar Lahadi 25 ga watan Fabrairu da marece, yayin da suke sintiri a yankin Fabigi, sun kama mutum biyu masu fataucin harsasai bisa moto, suna ɗauke da karan haɗa bama-bamai 1980 za su kawo su Yamai. Wansa fake, yayin da sojojin ke gudanar da bincikensu na yau da kullum wajen Tunuga, sun kama wani moto ɗauke da ƙululla shidda na tabar wiwi. Haka zalika, wani mutum da ke haɗa baki da 'yan ta'adda, da wani da ke sayan dabbobin da 'yan ta'adda ke satowa, da kuma wani mutum wanda shi ma ba a yarda da shi ba, dukkansu an kama su wajen su kukutan da kuma Gaya. Dabra da waɗannan ayyukan na tsaron ƙasa da suke yi a cikin jihar ta Doso, dangance da ƙoƙarin da ake yi na sa yarda tsakanin sojoji da jama'a farar hula, daga ranar 22 zuwa ranar 28 ga watan Fabrairu, sojojin sun shirya ba da taimakon jini, inda aka haɗa salka 500 na jini don taimaka ma babban asibitin Doso. A tsakiyar ƙasar ta Nijar, sojojin rundunar farauta bishiya a jihar Maradi, ranar 25 ga watan Fabrairu da marece, sun samu labarin wasu 'yan bindiga sun shiga garin Kabobi da ke kilo 7 yammacin Madarunfa, sun yi awon gaba da wani tsoho. Sojojin da ke Gumunta sun bi sawun 'yan bindigan, waɗanda a ƙarshe suka gudu suka saki tsohon. Sojojin sun karɓo tsohon, sun ba shi kulawa da ta kamata, sannan kuma daga baya suka miƙa shi ga iyalan shi. A cikin jihar Agadez, yankin tsaro na biyu da na takwas, ranar Litinin da ta gabata, wasu sojojin da ke bincikensu na yau da kullum a yankin Sit Katrovan sun kama wani mutum mai haƙa zinariya ba bisa ƙa'ida ba, ɗauke da bindiga AK set da moto takwas. A jihar Diffa, inda sojojin rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da aikinsu, a ranar Litinin 25 ga watan Fabrairu, sojojin da ke Mai Ruwa sun samu wani mai fataucin miyagun ƙwayoyi wanda a cikin gudun da yake yi ya yada jikka ɗauke da fake-fake, wato brick 21 na tabar wiwi. To a kwanakin baya ma, a wajen Kishiyandi, sojojin da ke yankin, bisa amfanin da suka yi da wasu bayanan sirri da suka samu, sun kama wata mata ranar kasuwa, ana zargin tana haɗa baki da 'yan ƙungiyar Boko Haram. A birnin Yamai da kewaye.
Can tsakar dare ranar Litinin ɗin da ta gabata, jami'an tsaron sun samu labarin akwai wasu mutane da ke ƙoƙarin ɗaukan mai a wani gidan mai da ke cikin birnin Yamai domin kai ma 'yan ta'adda. To jami'an tsaron sun je wurin inda suka yi nasarar kama wasu mutum biyu bisa moto mai ƙafa uku ɗaya da wani moto ɗaya ɗauki da mai mai ɗimbin yawa. Ya ku 'yan ƙasa, dangance da abubuwan da ke faruwa daga nan zuwa can, sojojin na yin kira ga jama'a su ci gaba da yin hattara da taka tsantsan, domin ko a daren 19 zuwa safiyar 20 ga watan Fabrairu, jami'an tsaron sun gano wasu makaman yaƙi da aka ɓoye a ofishin ma'aikatar tsaro ta ƙasashen Turai EUCAP Sahel da ke nan birnin Yamai da kuma cikin wani gida a unguwar Cangarai. Janyewar da sojojin ƙasar Faransa suka yi daga cikin ƙasarmu da ma ƙyamar ƙasar ta Faransa da wasu ƙasashe maƙwabtanmu suka yi, ya sa ƙasar ta Nijar tare da wasu ƙasashe aminai biyu kafa wata ƙungiya IOS, sannan suka janye suka hita daga cikin ƙungiyar CEDEAO saboda sun ga wasu manyan ƙasashen duniya sun cika yin shishigi a cikinta. To daga nan mun san da duk wani yunkuri, duk wani ƙoƙarin neman cikakken 'yancin kai da ƙasashen na ƙungiyar IOS za su yi, manyan ƙasashen yammacin duniya da munafukansu ba za su taɓa yarda da shi ba, saboda har kullum suna son ƙasashenmu su ci gaba da kasancewa cikin danniya da sabon mulkin mallaka. To ganin maƙiya da abokan gaba ba za su fasa abin da suke yi ba, sojojin mazajen daga na yin kira ga jama'a 'yan ƙasa su ci gaba da yin hatara, su ba jami'an tsaron haɗin kai da goyon baya ta hanyar ba su labarin duk wani abin da suka ji ko suka gani wanda ba su yarda da shi ba. An keɓe lamba da kuke iya kira kyauta domin ba jami'an tsaron labarin. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace. Mai sauraro, fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya ƙara kamawa sojojin jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso da ma dukkan sojojin da suke ƙoƙari wajen kawo ƙarshen 'yan ta'adda a wannan yankuna na Sahel da ma al'umman musulmi baki ɗaya. Yadda kuka ji rahotannin da muka kawo muku cikin wannan mako da ya gabata, yunƙuri da kuma nasarorin da sojoji suka samu akan 'yan ta'addan jamhuriyar Nijar, al'amarin dai sai dai san barka tare da hamdala da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya dafa musu, kuma muna roƙon Ilahu Jalla ka ƙara dafa musu, ka sa su kawo ƙarshen dukkan wannan ta'annaci da ake yi a jamhuriyar Nijar, ka sa ƙarshen 'yan ta'adda ya zo ƙarƙashin jagorancin CNSP. Al'umma sai mu ci gaba da addu'a tare da fatan Allah ya ƙara kare su, ya ƙara tsare su da tsarewarsa, ya ƙara kiyaye su da kiyayewarsa. Muna fatan alkhairi tare da fatan Allah ya kama ma Janar Abdurrahmani Tchiani bisa yunƙuri da kuma tsayawa tsayin daka don ganin sojoji sun yi abin da ya dace tare da samun jin daɗi da walwala da kwanciyar hankali ga talakan jamhuriyar Nijar. Muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da tsare mu ya kuma kiyaye mu. Mai sauraro, cikin wannan rahotanni da muka kawo muku, haƙiƙa rahoto ne mai daɗin ji da daɗin sauraro. To muna fata mu ci gaba da kawo muku irin wannan rahotanni domin ci gaban ƙasa da kuma zaman lafiyar ƙasa. Sai dai kafin nan muna roƙon ka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, domin ci gaba da sauraron mu cikin wannan sahihiyar tasha tamu mai albarka. Haka zalika idan kana da wani batu, tsokaci ko wani rahoto, ka iya danno mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Fatan mu dai Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar, ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV, sai mun ji daga gare ka.